Ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da wasu jerin farmake-farmake a kudancin Gaza yayin da rikicin ke sake ɗaukar wani sabon salo bayan karyewar yarjejeniyar zaman lafiya da aka sa hannu a baya. Rahotanni daga yankin Gaza sun tabbatar da cewa ƙasar mamaya ta ƙaddamar da jerin farmake-farmake na jirage marasa matuƙa a kudancin Gaza. Lamarin dai da ke ƙara tayar da hankali da kuma ya riga da ya munana ƙwarai da gaske bayan karyewar yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ta shiga tsakani a makon jiya. Shaidu daga yankin Rafah da Khan Yunus sun ce an ji ƙarar manya-manyan fashe-fashe da dama yayin da jiragen farmaki na ƙasar mamaya ke shawagi a sararin samaniya suna kai farmake-farmake akan wuraren da ake zargi akwai dakarun Hamas da sauran ƙungiyoyin gwagwarmaya a wannan waje. Sai dai rahotannin farko sun nuna cewa gidaje da dama na fararen hula ne suka samu mummunan lahani, abin da ke ƙara haifar da tsananin tashin hankali da kuma fargaba a cikin jama'a. Hukumomin lafiya dai na Gaza sun bayyana cewa an samu mutane da dama da suka cimma ajali, wasu kuma suka ji rauni, ciki har da mata da ƙananan yara. Wani jami'in lafiya ya tabbatar da cewa waɗannan jerin farmake-farmake sun sake jefa asibitoci cikin wani mawuyacin hali da kuma ɓangaren cunkoso, musamman ganin cewa kayan taimako sun ragu saboda rufe hanyoyin shige da fice. Masana tsaro da ɓangaren diflomasiyya suna ganin wannan sabon mataki ne na ƙasar mamaya zai iya zama wani ɓangare na dabarar matsin lamba da kuma karyewar yarjejeniyar zaman lafiya domin tilastawa Hamas ta sake komawa kan teburin tattaunawa ƙarƙashin sharuɗan da ƙasar mamaya take so. Sai dai a cewar wasu, suna ganin wannan dabara tana iya haifar da akasin abin da ake so ta haifar, domin za ta ƙara ƙarfin adawa ga ƙasashen Larabawa. Ma'ana daga cikin Larabawan masu adawa da abin da ƙasar mamaya take yi, kuma hakan zai iya sawa wasu su ƙara ƙarfafawa Hamas matsayi da kuma ƙarfi da kuma wato ƙara kayan farmaki domin tunkarar abin da ke gabanta. A gefe guda kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da babbar damuwa game da sabbin farmake-farmake, tana mai kira da ɓangarori guda biyun da su guji duk wani abu da zai kawo wato wannan ƙara ci gaban takaddama da kuma jefa rayukan fararen hula a cikin damuwa. Kawo wannan rahoto dai babu wata alama da ke nuna cewa ƙasar mamaya za ta dakata da wannan sabon zagaye na farmake-farmake, musamman ganin cewa gwamnatin ƙasar ta sha nana cewa ba za ta daina ci gaba da wannan farmaki ba har sai an tabbatar da cewa 'yan Hamas ba su da ikon sake farfadowa baki ɗaya. Sai dai wasu rahotanni daga ɓangaren ƙasar mamaya sun tabbatar da cewa wannan farmake-farmake sun kai su ne kawai domin zargi na ƙungiyar Hamas da suke ajiye kayan farmakinsu da kuma wasu cibiyoyi da ƙasar mamayan take cewa ana ajiye kayan farmaki da kuma abubuwa na leƙen asiri a wannan ɓangare. Sai dai jami'an lafiya na Gaza sun musanta wannan zargi, suna cewa wannan farmaki kawai ya shafi gine-gine da ɓangarorin kasuwanni na wasu jama'a da ke a yankin Rafah da Khan Yunus. ‘Yan uwa, ya kuke ganin wani al'amari da ke tafiya alhali bayan an riga da an mayar da fursunoni, kowanne an mayar da shi ɓangarensa, kuma ga wata sabuwar takaddama tana so ta kunno kai? Menene ra'ayinku game da wannan yarjejeniya da aka sa wa hannu a baya, wanda kuma yanzu gashi ta fara ƙoƙarin karyewa, wanda aka zargi ƙasar mamaya da karya aƙalla guda 47? Shin kuna ganin Hamas za su yi shiru su zira ido akan wannan al'amari? Yaya Larabawa me kuma za su ce akan wannan al'amari da suka zaƙe a kai? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.